Wani ce Allah kamala na ji an ce mani baya ɓata sallah, baya ɓata sallah kuma fitarsa ko me? In fitarsa in dai a jikin kaya ne, to shi ai mani da shi Allah ya kera mutum. Kuma Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Mutum yana da girma a gurin Allah. To yanzu asalinsa najasa ne ko asalin da aka yi shi mai tsarki ne? Idan ka ce asalin abin da aka yi mutum najasa ne, to kaga baka girmama mutum ba. Ko babu inda annabi ya ce najasa ne, babu inda Allah ya ce najasa ne, babu inda sahabbai suka ce najasa ne. Amma in ya fita za a yi wanka. Amma Allah bai kira shi najasa ba. Najasa da bawali da mazi, tunda su ba a halitta da su. Ba a yi da fitsari, ba a yi da wadi, ba a yi da mazi, ba a yi da wadi, ba a yi da jini, waɗannan su ne layinsu daban. Amma shi kaɗai an ware shi, malamai sun ce ba najasa ba ne. Na farko annabi ya kankare, na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke. Abdullahi dan Abbas ya ce kankarewa da wankewa ya nuna ana yi ne don tsafta, kamar yadda majina ma in ta fito ake wankewa. Haka ga ba za a lafta maka majina ka tafi da ita ba, saboda ƙazanta ne. Saboda haka wankin sa wanki ne na tsafta, amma ba wanki ba ne na najasa. Wannan shine kauli rajihi. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ko da shi ba najasa ba ne, ai suna yin makotaka da mazi, shi ko mazi najasa ne, da haka a bashi hukuncin makocinsa. Amma mu bashi hukuncin makocin ba gaskiya, sai mun ga makocin tukunna.
Ka halicce mu, ba yanda za a yi a ce Allah ya halicce mu da najasa. Sannan idan najasa ta taba jikin mutum, to Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ab'adan nasi minhu, ya fi kowa nesa da najasa. Inda najasa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fi kowa wankewa, amma har ya bar shi bai damu ba ma har ya bushe, ya nuna cewa ba najasa ba ne. Don baka taba jin labarin an ga najasa a jikin tufafin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa tsarki da tsafta. Kuma wani hadisi ya inganta, ballantana ka ce a'a ɗayan bai inganta ba, duk ƙarfin su ɗaya ne wajen inganci ne a kai. Zance dai mafi rinjaye shine maniyi ba najasa ba ne, amma kuma tsafta da kuma karama ta ɗan adam da cewa kai in mai kunya ne, to bai kamata ka bar maniyi a jikinka har a gani ba. Shi yasa ko da an manta aka bar shi don ba najasa ba, Nana Aisha ta ce sai ta kankare, ba za ta bari.
Mani najasa ne ko ba najasa ba? In ya taba jikinka dole ne sai ka wanke kafin wato ainihin ka ci gaba da sallah ko kafin kai sallah? Wasu malamai suka ce dole ne sai ka wanke, saboda manzala sasuma yana wankewa idan ya taba jikinsa. Wasu malamai kuwa suka ce a'a, mani shi ba dole ba ne, in ka wanke dai haka aka fi so, amma mani ba najasa ba ne. Suka ce saboda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito manzala sama yana kankare mani a jikin tufafinsa kuma ya je yi sallah a haka ba tare da ya sake wato ainihin alwala ba, ba tare da ainihin ya sake sa ya je sallah haka ba tare da ya wanke ba. Kuma kankarewa baya iya fidda busasshen wato ainihin mani ko najasa. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa manzo sama yana sallah da mani a tufafinsa, shi yake nuna cewa mani ba najasa ba ne. Sai yasa Imamu Shafi'i ya tafi cewa mani ba najasa ba ne, kamar da yake cewa wa tahirun lishafi'i almaniyu li'annahu salla bihi an-nabiyyu. Wato Imamu Shafi'i mani mai tsarki ne a wajensa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da shi. Kuma ya zo a hadisi ko marfu'i ko mawqufi, an tambayi manzon Allah sallallahu ko an tambayi Abdullahi bin Abbas dangane da abin da ya shafi mani, sai ce inna ma huwa bi manzilatil mukhadi, ai da yake da wato majina. Yanzu majina ta taba jikinka kai sallah ta yi, amma ba ka so wani ya gani ba. To haka mani shi ma ba ka so wani ya gani ba, sai ka ainihin wato gusar da ita, amma ka gusar da shi, amma ba wai cewa in kai sallah da shi wato baka da sallah ba ne. Wannan shine zancen da yafi inganci. Kuma mani da shi ne aka halicci dan adam. Allah ta'ala kuma ya ce walaqad karramna bani adam, mun karrama dan adam. Saboda haka dan adam da mani aka halicce shi, ba za ka ce asalin dan adam najasa ba ne. Har annabawa da mani aka halicce su, ba ka ce asalin annabawa najasa ba ne. So zance mafi inganci, mani in kai sallah da shi ko da da gangan ne, sallan ka tayi. Sannan
Mani najasa ne, wannan na cewa mani ba najasa ba ne. Sai kaga duk ta kare akan mandiki mandiki, falsafa falsafa, haka ake tafiya. To sai ka ce me yasa mandiki ya shigo? Saboda akwai adilla ta ijtihadi. Wani dalilin idan wane ya juya shi haka ya zama dalili ko, sai kuma wani ya juya shi haka, sai kuma shi ma ya mai da shi dalilin wani wurin. Kalli alwala, Ga mai wankan janaba, ko kuma kalli wanka biyu a halin najasa biyu, ko kuma wanka ɗaya a halin najasa biyu. Bari in yi bayani. Ga jinin haila ya ɗauke mata ranar Juma'a, kuma za ta tafi sallar Juma'a. Sai wannan malami Ibn al-Arabi sai ce ta yi wanka ɗaya, ta yi niyya biyu. Me dalilin shi? Sai ce Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyati. Na haka waɗannan ayyukan guda biyu ta ɗaure su da niyya ɗaya. Da Ibn Hazmin ya zo sai ya ce shirme ne, innamal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyoyinsu, don haka kowane aiki ɗaya sai da niyyar shi. Shi ma kuma wannan hadisin ne hujjar shi. Kaga wannan hadisin, wannan ya hujja da shi, sai wannan ya juya shi ya ce a hadisin kai ya ci, ba ni ba. Ko kun fahimta? Dubi Ibn Hazmin, Baji ya ce mishi kai ba dan Allah kai karatu ba, dan duniya ne kai. Ya ce garin ya? Ya ce dubi fitilar zinare kake karatu da ita. Sai ya ce hujjatun alaik, ni kan tun da na kai in yi karatu da fitilar zinare na samu duniya kenan, ba ita nakewa ba, Allah nakewa. Kai fakiri mai a ci balbal, kai ne kake neman duniya ka kawo irin nan. To kaga yanzu, to ka duba irin wannan, to kaga duk falsafa ce, sai a juya wannan, sai a juya haka.